Za ga wani ya zo yana inkari, wai kalmar shahada ba ta da sharuɗa, ba ta da abubuwan da suke warware ta, wanda ilimi ya ƙaryata shi. Wannan jahilci ne ko son zuciya. Duk wanda ya faɗi wannan maganar, to ilimi ya ƙaryata shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ولاة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. Wannan takaitaccen bidiyo ne akan jawabin, ko takaitaccen jawabi ne akan jawabin wannan mutumi da ya gabata, wannan malami barista da ya gabata, wanda a ciki yake yin rashin kunya ga malaminmu barista Sheikh Habibu ɗan Almajiri, yake jahiltar da shi bisa rashin sani, saboda ya soki wani wato takobi da suke amfani da shi gun kafirta musulmai, wanda kowa ya sani cewa kafirta musulman nan yana daga cikin manyan ahdaf ɗinsu da suke son haƙƙaƙawa. Saboda haka sai suka samu wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba, sahabbai ba su san shi ba, tabi'ai ba su san shi ba, sai suke amfani da wannan abin suke kafirta musulmi da shi. Shine cewa wai la ilaha illallah tana da wasu sharuɗa, dole mutum sai ya cika wannan sharuɗan sannan yake musulmi, idan bai cika wannan sharuɗan ba kafiri ne shi, su a ganin su ma za a iya yaƙarsa. Wanda wannan magana gaba ɗaya su sharuɗan sun ci karo da ingantattun hadisai. Kuma abin da zai baka mamaki shine sun yi istinbaɗin waɗannan sharuɗan ne daga maganar tabi'i. Daga maganar tabi'i ita ce babban madogaransu akan istinbaɗin su sharuɗan, wanda tabi'in shine Wahab bin Munabbih, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahul jannati la ilaha illallah, mabuɗin aljanna shine la ilaha illallah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, in dai kana da la ilaha illallah a hannunka to kawai ka samu mabuɗin aljanna. Sai aka ce da wannan tabi'i, alaysa miftahul jannati la ilaha illallah, ba la ilaha illallah bace mabuɗin aljanna? Bala. Sai ya ce eh, walakin laysa miftahun illa lahu asna'in, fa in ji'ta bi miftahin lahu asnan futiha laka. Idan ka zo da wato ainihin mukullin da yake da haƙoran za a buɗe ma, wa illa idan ba haka ba lam yuftah laka, ba za a buɗe ma ba. Saboda haka daga nan sai suka yi istinbatin waɗannan sharuɗan nasu da suke amfani da su suke kafirta musulmai, wanda shi kansa wannan tabi'in bai san wannan sharuɗan ba, bai san su ba, balle kuma sahabbai, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗar su ba, bai taɓa faɗar su ba. Kuma abin da zai baka mamaki shine shi wannan tabi'in da a ce girman Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa haka za su ce ba su yarda da shi ba, saboda abin da Zahabi ya faɗa a kansa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Zahabi ya yi tarjumarsa, ya ce ya yi karatu wa akaza ko mauliduhu fi zaman Usman, an haife shi a zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Ya ce wa akaza an Ibn Abbas, ya yi karatu a gun Abdullahi bin Abbas, ya riƙi ko hadisai ko abubuwa da daga gun Abdullahi bin Abbas wa Abi Huraira da Abi Huraira. In sahha, in ya inganta, kaga kenan akwai kokonto akan cewa shi ɗalibin Abu Huraira ne da Abdullahi bin Abbas. Sannan sai ya ce wa Abi Sa'id da Abi Sa'id wa Nu'man bin Bashir da Nu'man bin Bashir wa Jabir da Jabir wa Ibn Umar da Ibn Umar wa Abdullahi bin Amr bin al-As da Abdullahi bin al-Amr bin al-As. Ya ce ala khilafin fihi, a bisa saɓani a cikinsa, babu tabbacin cewa ya karatu ma abun sahabban nan na farko. Waɗannan su ma da ya ƙara faɗa babu tabbaci, akwai saɓani a kai. Amma ga shi yanzu an kafa hujja da shi ana kafirta musulmai. Sannan bayan wannan abin da zai baka mamaki a gaba shine sai ya ce wa riwayatuhu qalilatun, riwayar da ya ta hadisi kaɗan ce. Ya ce wa inna ma gazaratu ilmihi, sai dai shi Wahabu ɗin nan yawan iliminsa fil Isra'iliyat, yana cikin labaran nan na Isra'iliyat. Dukkan ɗaliban ilimi sun san labaran Isra'iliyat, mafi yawansu ba su inganta ba, mafi yawansu ma ana ganin cewa ƙarya ne. To shi a nan iliminsa yake. Wa min sahaifi ahlul kitab, daga sahaif na wato ainihin Ahlul kitabi, shi a nan iliminsa yake, abin da ya danganci Isra'iliyat da abin da ya danganci ahlul kitab. Yanzu shi wannan shi ne ake kafa hujja da shi, shi ne ake kafa hujja da shi Aka ƙirƙiro waɗannan shuruɗ ɗin ake kafirta musulmai. Ina tabbatar ma cewa idan girman Annabi ya rawaito, za su kafa hujja da cewa Isra'iliyat yake rawaitowa, su ce ba su yadda ba. Za su kafa hujja da cewa abubuwa na ahlul kitab yake rawaitowa, su ce ba su yadda ba. Amma saboda wannan abin da suke so ne, sai suka yi amfani da shi suka ƙirƙiro waɗannan shuruɗ ɗin. Sannan abin da zai baka mamaki shine su waɗannan shuruɗ ɗin sun ci karo da hadisai ingantattu masu yawa, wanda zan kawo wasu daga ciki. Daga cikin waɗannan hadisan akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Nisa'i ya rawaito shi, da wasu daga cikin malamai suka rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la azalu uqatilun nasa, ba zan gushe ba ina yaƙan mutane, hatta ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Ya ƙulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Fa iza qalu la ilaha illallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka ce la ilaha illallah, asamu minni amwalahum wa anfusahum, sun kiyaye dukiyarsu da kawunansu, ba zan taɓa dukiyarsu ba, ba zan taɓa kawunansu ba, sun kiyaye waɗannan daga gare ni, ba zan taɓa musu ba. Illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta, idan sun fito fili sun ce ba la ilaha illallah ba. Ya ce wa hisabuhum ala Allah, kuma hisabun sa yana kan Allah. Yanzu wannan hadisin ya faɗi wani shuhur wanda la ilaha illallah take buƙata, banda cewa la ilaha illallah da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallam ya nuna mana in dai mutum ya ce la ilaha illallah, shikenan, kai baka isa ka ce mai kafiri ba saboda bai yarda da wasu sharuɗa naka ba. Hadisi na farko kenan wanda ingantacce ne. Hadisi na biyu kuma shine hadisi shi ma ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Ahmad ya rawaito shi, shine hadisin wani yaro Bayahude da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, sai ya rashin lafiya. Fa atahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu, sai manzo sallam ya zo yana mai duba shi, wato bai da lafiya, Annabi ya zo duba shi. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, aslim, ka musulunta. Fa nazara ila abihi, sai ya duba zuwa babansa, wa huwa jalisun inda ra'sihi, baban nasa yana zaune nan da kansa, yana zaune a kusa da kan shi wannan yaron, mahaifin yaron kenan. Faƙala lahu, sai mahaifin nasa ya ce da shi, a tsaye Abal Qasim, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, sai mai ruwaya ya ce fa aslama, sai shi wannan yaron ya musulunta, ya ce la ilaha illallah. Ƙala, mai ruwaya ya ce fa kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu ya fita min indihi, daga gunsu, daga gun shi wannan yaron, wa huwa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya tsamo shi daga wuta. Yanzu shi wannan kawai la ilaha illallah ya faɗa, Muhammadu Rasulullah, shikenan, bai san wasu shuhud ba, bai kulle wasu shuhud ba, kawai faɗa yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tsamo shi daga wuta. Amma kawai ku yanzu kun zo kun ƙirƙiro wasu shuhud wanda kuke amfani da su kuna kafirta musulmai, bayan Annabi ya ce in mutum ya faɗi la ilaha illallah hisabinsa yana kan Allah ba a kan ku ba. Sannan bayan wannan akwai hadisi wanda yake ingantacce, wanda shi ne ya fi fito da cewa babu wani sharaɗi da la ilaha illallah take buƙata in ba faɗan la ilaha illallah ba. Shine hadisi wanda Muslim ya rawaito shi, hadisin Usamatu bin Zaid, wanda suka je yaƙi, suka tasa wani kafiri shi da wani mutumin Madina. Sai da suka lulluɓe wannan matashin, ƙala la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah. Fa kaffa anhu al-ansariyu, sai shi wannan mutumin Madinan ya kame, yana jin ya ce la ilaha illallah sai ya kame.
Waɗa an tuhu bi rumhi hatta qataltuhu. Usama ya ce ni sai na wato harbe shi da mashi na har sai da na kashe shi. Ƙala ya ce falamma qadimna, yayin da muka gabato, balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin ya zo wa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je yaƙin ba, sai labarin ya zo mai. Faƙala li, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Usamatu, ya Usama, a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ma qala la, ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah, cewa la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ƙala ya ce ƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna ma kana muta'awwizan, ya faɗa ne yana halin kare kansa, ya faɗa ne yana halin kare kansa, kare kansa yake yi, ba da gaske yake ba ya Rasulallah, babu gaske a cikin la ilaha illallah tasa. Ƙala faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi? Ƙala Usama ya ce fa ma za la yukarriruha, annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana maimaita a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah ka kashe shi, hatta tamannaitu. Usama ya ce sai da na yi burin anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawm, sai da na yi burin dama ban musulunta ba kafin wannan ranar, dama ban musulunta ba kafin wannan ranar. Yanzu shi wannan bawan Allah da ya ce la ilaha illallah saboda ya ga za a kashe shi, a ina ya kudirce waɗannan sharuɗa? Gashi har sahabi yana ganin cewa bai kudirce komai ba, kawai ya faɗa ne don tsoro, amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana me yasa aka kashe shi tunda ya ce la ilaha illallah? Abinda zai baka mamaki, a ruwayan Muslim, Usama ya ce ya Rasulallah istaghfirli, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nema min gafara Allah. Ya san Allah ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Sai ya ce ya Rasulullah ka nema min gafara Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kaifa tasna'u bi la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah? Annabi fa aka ce ya nema mai gafara Allah, ya ce ya nema mai gafara Allah, amma ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah? Idza ja'at yawmal qiyamati, idan ta zo ranar alkiyama. Qala faj'ala la yazidu ala an yaqula kayfa tasna'u bi la ilaha illallah. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta cewa ya za ka yi da la ilaha illallah idza ja'at yawmal qiyama, idan ta zo ranar alkiyama. Yanzu wannan yaushe ya kudirce waɗannan sharuɗan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta faɗa akan an kashe shi, har ya ce ba zai nema wa Usama gafara a gun Allah ba saboda in an je kiyama ya za a yi da la ilaha illallah? Cewa ya fa kawai la ilaha illallah, babu wani magana wasu sharuɗa. Sannan hanyoyin da suka bi suka yi istinbaɗin waɗannan shuruɗin su ne hanyoyin da muke bi muke istinbaɗin abubuwan da muke girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, muke istinbaɗin abubuwan da muke yi a ɗariƙa. Amma sai su ce a'a, bid'a ne kawai, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dan haka waɗannan abubuwan annabi bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, dan haka ba za mu karɓa ba, ba za mu yi ba, ko da abun fa yana da alaka da annabi. Misali maulidi, ga abubuwa nan da yawa da suke nuna cewa a yi maulidi, nusus wanda aka yi istinbadin maulidi ta cikin su, amma ba su yarda da su ba saboda annabi suke girmama. Amma wannan saboda yana taimakawa kafirta musulman da suke yi sun karɓa. Abun mamaki, ayar da na ji ya kawo, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, aya ce wadda ta sauka akan mushrikai, akan kafirai masu bautar gumaka, amma ya ɗauko ta ya ginka ta akan musulman da suke son fitowa daga musulunci. Kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a tafsirinsa, Ɗabari ya kawo a tafsirinsa, fassarar Ibnu Abbas ya ce min imanin idza qila lahum man khalaqa as-samawati wa man khalaqa al-ard wa man khalaqa al-jibal qalu Allah wa hum mushrikuna bihi. Idan an ce da su wane ne ya halicci sama, wane ne ya halicci ƙasa, wane ne ya halicci wato ainihin duwatsu, za su ce Allah, amma suna yi mai shirka, suna bautan gumaka kenan. To amma ya ɗauko ta ya ɗora ta saboda su abin da suke so shine kafirta musulmai.
Saboda haka la ilaha illallah ba ta da wani sharaɗi in ba faɗan la ilaha illallah ba. In dai mutum ya faɗi la ilaha illallah, ko me ya kulle a zuciyarsa, kai baka da dakhal a ciki. Allah subhanahu wata'ala ne zai mai hisabi ya ce ba musulmi bane ko bai kulle ta da gaske ba, kai ba aikin ka bane ba wannan. Wannan magana ta shuruɗa ta ci karo da hadisai ingantattu wanda muka karanto, kuma maganar barista ta cewa la ilaha illallah ba ta buƙatar wani sharuɗa, wannan hadisan suna tabbatar da haka. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. Kuma kafin na rufe, magana ɗaya da nake so na faɗa shine Bukhari ya kawo wannan magana ta Wahab, amma ya kawo ta ta'aliƙan. Idan za ka yadda da wannan ta'aliƙan ɗin da Bukhari ya kawo, za ka yadda da hadisin da ya kawo na sauƙaƙa wa Abu Lahab azaba, domin shi ma Bukhari ya kawo shi ta'aliƙan ne, ko ba ku yadda da shi ba. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.